Wannan cewa an jeho da suke so wai su rikita mutane su ji tsoro. Kun gani nan daga babban birnin jihar Filato, Jos, Najeriya nake. Kun sani an taɓa kewaye ni da makamai daga ƙasashen Turai da maƙiyan musuluncin Najeriya da munafukan ciki. Daga ni sai darduma. Suka sami janar ɗin banza a cikin baragurbin sojojin Najeriya. Ya zo ya tare bakin masallacin idinmu na Rukuba. Na zo na wuce ta gabansu da zumman limamin mu Malam Sa'idu zai zo ya ja mu sallah. Allah ji kansa ya rahamshe shi. Sai da muka zo, sai su deputy director suka zo suka ce har yanzu liman bai iso ba, kuma ga lokaci yayi, mu Izala komai a tsari muke. Na ce to an bai zo ba, ni barin ja. Na shiga gaba na huɗu ba kuma da Larabci. Ashe an yi training arna su kashe ni wai, har an nuna musu hoto na, gashi nan wani ɗan kyalan-kyalan wuyansa kamar zarangwana. Kaga suna nema na kenan. To sai aka ce ni ne liman. To ina cikin rububi ko na zo gaba? To amma wallahi da yake tsaro na Allah ne, ni na ja sallah a gaba, kuma ni suke nema. Na yi sallar kuma muka sallame. Da na taho za mu taho gida, sai wayannan ruɓa-ruɓan sojojin na ƙungiyar nan mai kaulasan, ka kaulasan da fataha bisa ka, ya ɗaura nu'ara. Haka ne ko ba haka ba? Suka dinga ɗaukan asun da asun ɗin sojojin Najeriya suna sa'awa don su yaƙi musulmi. Shi nan sai ai ba hanya. Na ce ai ta nan na wuto. Na ce Fokal Jabal ne zan tafi gida. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Ya ce akarama kalla kai haƙuri. Na ce na yi. Na ba shi minti 5. Na ce masa Fokal Jabal zan tafi gida. Ya ce akarama kalla kai haƙuri. Na ce na yi. Sai aka zo minti 5 ta uku nan ban tambaye shi ba, sai na haka da alkyabba ta na ajiye ta. Sai Malam Umar Defense ya ɗau wani kwali.